Ya kamata a saki Mohamed Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda sojawa suka hamɓar da mulkin shi a shekara ta 2023. Lauyoyi daban-daban daga ƙasashen Afirka sun haɗe a babban birnin tarayyar ƙasar Najeriya, cewa da Abuja, suna son su shigar da hukumomin da suka yi juyin mulki a Nijar ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya bisa la'akari da ƙin sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasar na Nijar da aka yi. Shin waye Mohamed Bazoum? Miye aikin shi? Kafin mu kai ga wannan tambayar ko kuma amsa, mutane da dama za su yi ƙoƙarin tambaya cewa me yasa na fito na yi wannan maganan cewa da a saki Mohamed Bazoum. Za ka iya bin wannan bidiyon ɗaya bayan ɗaya tun daga kashi na ɗaya har na biyu har na uku, wataƙila har zai kaiwa na biyar, saboda za mu ɗauko tarihin tun daga shugaban ƙasar Nijar na farko wanda aka fara yi wa juyin mulki, da abin da ya faru a lokacin juyin mulki a kan shi, da mi aka rasa, wani tashin hankali aka yi a cikin ƙasa. Kafin ka yanke hukunci, ni ina goyon bayan a sake shi ko ba na goyon bayan a sake shi, na zo ne in kawo tarihi da labarin abin da ya shafi ƙasar Nijar. Don haka sai ku yi ƙoƙari ku biyo wannan tashan tawa ta Al-Amin Ali a cikin YouTube da kuma wannan tashan tawa a cikin TikTok, Namjin Zaki, domin ganin kowane bidiyo da kuke buƙata insha Allah game da abin da ya shafi ƙasar Nijar. Mohamed Bazoum an haife shi 1 ga watan Janairu shekara ta 1960, yana da shekara 64 a duniya. Mohamed Bazoum cikakken ɗan siyasa ne a Nijar, ya riƙe manya-manyan madafan iko na tsawon shekara 10 a Nijar tun daga shekara ta 2011 har zuwa shekara ta 2021. Kafin ya zama shugaban ƙasa, ya taɓa zama shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya. Ya taɓa zama ministan harkokin wajen ƙasar Nijar da kuma ministan fadar shugaban ƙasa. Ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2020, inda ya lashe takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2021 da maki 55 har da ɗigo 60 da barkatai, inda ya kayar da madugun adawa cewa da Mamman Usman, ya ɗane kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Mohamed Bazoum ɗan asalin ƙabilar Larabawa ne, Ulad Suleimani, shine shugaban ƙasa na farko a cikin ƙabilar Larabawa a cikin tarihin ƙasar Nijar. An mishi juyin mulki a shekara ta 2023, 26 ga watan Yuli. Jama'a, ku yi muna gafara, lokaci ya ƙare muna, ku tarbo mu a bidiyo na gaba. Insha Allah za mu kawo muku tarihi ɗaya.